Sai dai ya danganta ga imanin mutum da tawakkalin mutum da yadda da abin da annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma wannan iya gwargwadon imaninka da yardarka, iya ladan da za ka samu. Hadisi na 40 a cikin Riyadu Salihin. وعن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتمنين أحدكم الموت لضر نزل أصابه، فإن كان لابد فاعلا فليقل: اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي. حديث البخاري لمسلم. Wannan hadisin annabi ya ce kada ɗayan ku yayi burin mutuwa, kada ya kuskura ya ce shi kan dama ya mutu saboda wata cuta da ta same shi, lidurrin nazala bihi. Idan an ce addurru a nan, abin da ake nufi duk wani mummunan abu da zai iya samun ka a gangan jikinka ko iyalinka ko dukiyarki ko dukiyarka. Duk abin da Allah zai jarrabe ka da shi, ko a ciwo ko a dukiya ko a ɗan uwanka, kar ka kuskura ka ce kai da ka ma mutu, ko ka ce kai Allah ya sa ka mutu ma kawai. Wanda bai yi karatu ba, bai zauna a gaban malamai ba, yakan iya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah mutuwa, ya roƙi Allah ya kashe shi saboda ciwo ko saboda cuta da ta same shi. To haramun ne mutum ya ce gwanda ya mutu. Yanzu in ka ce gwanda ka mutu, to ka san in ka mutu ina za ka? Kuma ka san in ka mutu me zai same ka? Ka san idan ka mutu aikin da kake Allah yana karɓa? Ai gaibu ne mutuwa. To yaya za ka ce saboda wata masifa da ta same ka kai gwanda ma ka mutu? Kai ka san mutuwa kuwa? Ka san masifar da take tattare da mutuwa? Ka san me yake biyowa bayan mutuwa? Ka san halin da ‘yan uwanmu mamata suke ciki? Ka san bambanci tsakanin wanda yake raye yanzu da wanda yake rami yana kwance? Dama akwai wata masifa da za ta same ka a nan duniya, wai ka buɗe baki ka ce gwanda ka mutu, kana gayyato mutuwa. Wanda yake da garantin me zai faru na alheri, to wannan shi zai ce gwanda ya mutu. Amma duk wannan ba a bashi labari ba aka gaya mai, ai Allahu alam. Malam, annabi fa da kansa fa mutuwa ta zo fa ya kwashe ta da mari. Annabi Musa mutuwa ta zo za ta ɗauke shi, hadisin Bukhari, ya ɗaga hannu ya zabge ta da mari, ya ce ba yanzu ba. Annabin Allah, to ina gani ko ga kai? Ai wanda mu ce Allah ya ɗan jinkirta mana mu aikata aikin alkhairi. Ita mutuwa tana yanke komai ne. Yasa manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, idan mata ahadukum inqata amaluhu, ɗayan ku fa yana mutuwa aikinsa gaba ɗaya ya tsaya. Duk abin da ka sani za ka yi shi ka samu lada ya tsaya, sai dai alherin da ka shuka ka tafi ka bari. Annabi ya ce wa innahu la yazidu al-mu'minu umrahu illa khair. Mumini tsawon rayuwarsa ba abin da ke ƙara masa sai alheri inda yana da imani. Ai gwanda ka roki Allah ya ƙara maka imani da nisan kwana. In dai kana da imani, to nisan kwanan ka riba ne, bawan Allah. Matsalar nisan kwana ba imani ko ba aikin ƙwarai. Amma matuƙar mutum yana bin Allah, Yana sallah, yana nafila, yana sadaka, yana neman lada a wajen Allah, ai rayuwarsa ai alheri ne ai. Haka annabi ya faɗa. La yazidul mu'min, ba abin da ke ƙara wa mumini a rayuwarsa in dai yana da tsawon rayuwa, in dai yana da imani, sai alheri. Da haka kada ciwo ko tsanani ya sa wai ka ce wai gwanda ka mutu, ko wai asara, ko an ɗebe ma abin da ka mallaka, ko wanda ka fi so an ɗauke shi ya tafi. Mutum ya zo a yi masa mutuwa, wani makusancinsa ya mutu, ya zo ya ta faɗin maganganu, wai shi ai shi ma kawai gwanda a tafi da shi, tunda dai wani baya nan, shi gwanda shi ma ya tafi. Wannan jahiliya ne, ba ilimi a nan. Ka ce ya Allah ka ƙara mana nisan kwana da za mu yi taimaka bauta, Allah ka ƙara mana nisan kwana da za mu bi ka. To, shin ƙin mutuwa ƙin son gamuwa da Allah ne? Wannan tambaya ce da nake so ‘yan uwa su gane. Akwai bambanci tsakanin wanda baya son mutuwa, za ka iya fassara shi ka ce kenan baya son gamuwa da Allah? In baka gane ba, yana da kyau mumini ya ji a ransa shi baya son ya gamu da Allah? Malamai suka ce abu ne guda biyu. Ƙin mutuwa daban, ƙin gamuwa da Allah kuma daban. Ƙin burin mutuwa ba shi ne ƙin burin gamuwa da Allah ba. Bari na yi bayani. Akwai riwaya daga Nana Aisha. Manzon Allah yana cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Wanda duk yake son ya haɗu da Allah, wanda duk yake son ya gamu da Allah, to shi ma Allah yana son ya gamu da shi. Allahu akbar. Idan ka ji a ranka kana son yau ga ka ga Allah, ka haɗu da Allah, ba kana ƙin ba, ba kana ƙyamar ba ka gamu da Allah ba, a'a, kai kana son a ce yau ga ka ga Allah, to kai ma ana maka albishir ahabba Allahu liqa'ahu, Allah yana son ya gamu da kai. Manzo Allah ya ce wa man kariha liqa Allah, duk wanda ya kyamaci ya ji baya son ya gamu da Allah, kariha Allahu liqa'ahu, to shi ma Allah baya son ya haɗu da shi. Kaga malam, lokacin da ka wayi gari Allah baya son ya haɗu da kai, to ai akwai matsala, akwai damuwa, akwai damuwa. Nana Aisha ta ce bata gane fa wannan bayanin ba. Ta ce ya Rasulallah, ya Nabi Allah, a karahiyatul maut, ƙin mutuwa shine ƙin son gamuwa da Allah? Nana Aisha ta ce idan mutum ya ji baya son mutuwa to baya son ya gamu da Allah kenan? Sai manzo Allah yake ce fa kulluna nakrahul maut. Allahu akbar. Malam, ka ji wannan magana? Fa kulluna nakrahul maut. Annabi ya ce ai dukkan mu ba ma son mutuwa. Malam kaji, hatta annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya son mutuwa. Fa kulluna nakrahul maut, ba ma son mutuwa. Na'am, ha, yaya mai imani zai so mutuwa, kurin mutuwa? Me yasa bai zai so mutuwa ba? Saboda ai yana aikata alkhairi. Yaya zai so alherin da yake aikatawa a datse shi ya daina yi? A nan ba wai ana maganar morewa duniya da jin daɗin duniya ba, da wai ai duniya dama gidan ɓacin rai ne da gidan damuwa. Sai ya ce da ita laisa kadhalik. Wasu malamai suka ce A'a, ita Aishan ne ta ce, ya nabi Allah, ya nabi Allah, akarahiyatul maut fa kulluna nakrahu al maut. Ya manzan Allah, kin mutuwa shine kin son gamuwa da Allah? To ai kowannen mu ma, tace kowa. To kenan ta hada hada annabin ma, tace kowa ai baya son mutuwa, in ji Aisha. Kowa ma baya son mutuwa. Kenan da masu imanin da marasa imanin ma ai ba sa son mutuwa. Manzo Allah ya ce laysa kadhalik, ba haka ba ne. Kenan yanzu kun ga albishir, kin ka mutu, kin sha'awar mutuwa ba shine kin sha'awar gamuwa da Allah ba. Yace walakin almu'mina idza bushira bi rahmatillahi wa ridwanihi wa jannatihi ahabba liqa Allah fa ahabba Allah liqa'ah. Annabi ya ce duk inda mumini yake, idan aka yi masa bushara da rahamar Allah, aka yi masa bushara da yardar Allah, aka yi wa mumini bushara da gidan aljanna, idan ya ji waɗannan romo da falala da Allah ya tanadar wa masu imani, to sai ya ji a ransa shi ko yana so ya haɗu da Allah, Allah ya masa wannan falala ɗin. Kenan yana son ya haɗu da Allah don ya samu abin da Allah ya tanada masu imani. Ya ce wa innal kafir, amma kafiri, idza bushira bi azabillah wa sakhatihi kariha liqa Allah wa kariha Allah liqa'ah. Amma kafiri idan aka yi masa mummunan bushara da azabar Allah da fushin Allah da gamuwa da Allah, yana matsayin kafiri, to sai ji baya so ya gamu da Allah, shi ma sai Allah ya ji baya so ya gamu da shi. To kaga ashe gudun mutuwa ba shine gudun kar ka haɗu da Allah ba. Yanzu wani mu zai iya cewa shi baya son ya mutu, amma kuma yana so ya haɗu da Allah. Cewa kana so ka haɗu da Allah ba shine yake nufin kana so yanzu ka mutu ba. Allah ka haɗa mu da rahamarka da jin ƙayinka da tausayinka. Nana Aisha ta ƙarfafa mana wannan ma'ana lokacin da aka tambaye ta dangane da ma'anar wannan hadisi. Ya Aisha, wannan hadisin yana nufin duk wanda baya son mutuwa baya son gamuwa da Allah? Tace laysa billadhi tadhhabu ilayhi, walakin abinda ake nufi idan idan mutum ya kafe, zuciyarsa, ƙirjinsa ya rinka karkada da tafasa, fatar jikinsa take rawa, yatsun hannunsa suka shiga wani yanayi, suna naɗewa ko suna miƙewa. Idan ya tuno yana da imani, yana aikin ƙwarai, ku ne za ku yi ta kuka akan wane zai mutu ko wane ya mutu, amma shi a wannan lokacin murna yake haɗu da Allah. Amma fa waye mai imani? Duk wanda alamomin mutuwa suka tabbata gare shi, in dai mai imani ne, ‘ya'yansa suna kuka, masoyansa suna kuka, amma shi a wannan lokaci da aka haska masa ya ga alamun mutuwa, a wannan yanayin imani yana mamaye masa zuciya, sai ji yana son ya maza maza ya gamu da Allah saboda imani. Ah, to malam bai ci kuɗin kowa ba, bai zubar wa kowa ba, kuma daidai gwargwado ya yi abin da Allah ya ce ya yi, iya ƙoƙarinsa ya kyautata, kuma ga alamar mutuwa ta zo masa. Wannan tashin hankali da firgici da tsorata da gigita da za ka ga wasu suna yi, wallahi mai imani ba zai wannan ba. Kai mala, akwai mutanen da za ga in sun mutu Ba a san sun mutu ba, za a zo a tarar kamar bacci suke suna murmushi. Wallahi da murmushi ake ɗaukar ransu malam. Kaga mutum ya buɗe bakinsa haka kamar dariya yake yi. Ahabba liqa Allah, ya so ne game da Allah kuma Allah ya so shi ma ya game da shi. To shine na Aisha take cewa kafiri da maɓarnacin mutum mai ta'adi a bayan ƙasa, ai ya san me yayi wa Allah, to ya zai zo ya so ya haɗu da Allah? Kamar ɗalibi ne a makaranta bai yi karatu ba, aka yi jarabawa. Aka ce za a fidda sakamako. Duk da aka ce za a fidda sakamako baya so. Ka san me? Saboda bai abin kirki ba. Amma duk wanda ya abin kirki tambaya ke wai shi za ka fi mana result, saboda ya san yayi abin ƙwarai. To haka za ka fassara hadisin. To yanzu bari tambaye ku, to me za mu fassara ma'anar da Aisha ta ce kowannen mu yana tsoron mutuwa? Me Aisha take nufi? Abinda take nufi, wanda ni ma ɗin nan da nake fassara muku hadisin ina tsoron mutuwa. Ka san me ake tsoro? Fusgar rai. Ka san me ake tsoro? Allahu alamu. Ka san me ake tsoro? Ba tuba in ka mutu. Ka san me ake tsoro? Ba maganan ka je kai nafila Allah baka lada. Ka san me ake tsoro? Ba maganan kayi laifi ka daga hannu ka tuba. Kana shiga wannan ramin komai ya tsaya. La ilaha illallah. To wannan shine ake tsoro, amma ba wai Allah ne ake kyama ake gudun kar a wato ake kin a haɗu da shi ba. Duk mai imani zai so ya gamu da Allahnsa. Nana Aisha take cewa duk lokacin da mutum ya zo zai mutu, ko malamai suka ce duk lokacin da ɗan adam ya zo dab da zai mutu, gargarar ƙarshe da zai mutu wanda ba zai sake dawowa ba, amma bai mutum ba, to ana nuna masa ina ne makomarsa malam. La ilaha illallah. Kafin ka tafi kabari, lokacin da aka zo za a fizgi ranka, lokacin da ake ganin cewa wane fa lamarinsa sai abin da Allah ya yi, dab da mutum zai mutu, idan mumini ne yubashshar, mala'iku za su rinka cewa kar ka damu, kar ka damu, albishir ɗinka. Amma a lokacin mutanen gida suna kuka, a lokacin duk wanda ya je gaishe shi sai fito da hawaye, saboda ya san wani ba zai tashi ba. To ana yi masa bushara kuma. Yubashshar kullu insanin bima huwa sa'irun ilai, kowane ɗan adam ana yi masa bushara da inda zai tafi, da abin da aka tanadar masa. Kai malamai suka ce wa yukshafu lahu an dalik, ana ma buɗe masa, a buɗe masa ma ya gani, a ce kaga ga gidan rahama can zaka tafi, kaga ga gidan azaba can zaka tafi. ‘Yan aljanna, duk ɗan aljanna lokacin da ya zo zai mutu, kafin ya mutu ana nuna masa wannan ahabbal maut, zai so mutuwa, zai so mutuwa. Ha, to an buɗe ma ce sai a nuna maka aljanna, sai a nuna ma ni'imar Allah, ce kaga can kafin ka mutu fa. Amma wannan wanda zai dawo ya ci gaba da rayuwa a duniya ba a masa wannan malam. Da kaga wannan bisharar to ka tabbatar suna gamawa za ka mutu ne. To a lokacin sai mutum ya so ya mutu. To idan mutum yana da imani, ai zai so ya gamu da Allah.
Saboda samun wannan albishir ɗin. Me yasa zai so mutuwan a wannan lokacin? Saboda an kawar masa da wancan shakku, an kawar masa da wancan tsoro da yake ji. An gaya masa ga fa gidan shi kafin ya mutu, an gaya masa ga gidansa. So bai da damuwa. To kuma a lokacin Allah tabaraka ta'ala zai so shi, shi ma Allah yana so ya maza maza ya mutu ya zo wajensa. Allah, Allah, Allahu akbar. Allah zai so bawa ya ma mutu din ya zo don Allah ya fara mai sakamako. Mana malam, kaji waliyan Allah ko? Kaji bayin Allah na ƙwarai ko? Idan baka gane ba abin da nake nufi, daga cikin bayin Allah akwai waɗanda hatta Ubangiji yana son su zo wajensa. Ba ana cewa wani ya koma ga Allah ba? To akwai wanda Allah yake musu albishir, wanda Allah yana so su dawo wajensa. Su waye? Masu masa biyayya. Allah ka raba mu da saba maka. Sabon Allah bai yi ba. Da mumini, ko in ce da bawan Allah ya san matsayin da yake samu a wajen Allah lokacin da ya hana kansa sabon Allah, to da ya mayar da sabon Allah abin kyama a tattare da shi, abin gudu. Da ya mayar da bin Allah shine kwalliya a gare shi. Da kuma bawa ya san yadda Allah yake gudunsa, yake kyamarsa saboda saba masa da yake, da bawa bai yi sha'awar saba Allah ba. Amma yau ɗan adam duk wani zunubi da aka hana a yi, sai kaga mutum ba yi da damuwa yana aikatawa. Wani bawan Allah aka kama shi, ya ce malam na ga bala'in da ban taɓa gani ba. Ya ce na ga inda ake azabtar da ɗan adam. Mutum yana kuka yana ihu, ɗan uwansa ɗan adam kamar bai san Allah ba, ya ɗauki wuƙa ya danna masa a maƙogwaro, yana bubbuga ƙafarsa kamar yadda ake yanka rago. Mutum ya zo yanka ɗan adam kuma ya kwana ya bacci fa, ko ya sha taba ya kunna kiɗa, ko ya kwana da karuwa. Ya ce malam ka ga mace baiwar Allah, matar wani an kama ta malam, an danne ta ana mata faɗe, tana ihu, katti suna kwanciya a kanta, ko gizo ba su damu ba. Kaga mutum ya kama ɗan uwansa ya ɗaure shi, ya sa shi a buhu, ya ɗauke shi ya je da shi tsakiyar ruwa, ya sa masa dutse a cikin buhu, ya tsunduma shi. A ɗaure ka a cikin buhu, a haɗa da dutse a ciki, a tsunduma ka a rami a cikin kogi. Wannan wani irin rashin imani ne. Mutum ya keta dokar Allah yana kallo. Duba zina, duba ƙazantar zina malam. Zina yau wasu sun mai da zina ba komai ba. Allah ya halatta muku ku auri mata a cikin ku, fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba', daga ɗaya har huɗu. Idan garin nan ya maka tsada tafi ƙauyen ku, in can ya maka tsada tafi can. Ga sunan mata barkate. Yau Allah ya kama lokacin da wallahi akwai wadda ba ta buƙatar ka ba ta komai, ka yadda kawai za ka aure ta, za ka ba ta ci da sha, duk wani abun da ake bayarwa ba sai ka ba ta ba. Amma wallahi malam mutane suna nan, mutum yana da matarsa ta sunna ya je yana kwana a gidan karuwai saboda bai da albarka. Ko kaga yaro saurayi matashi bai taɓa aure ba amma bai da aiki sai zina. Kaga yarinya ta kame kanta, ta mutunta kanta, ana ta farautar ta sai an nemi mutuncinta, ko ta hanyar lalama ko ta hanyar tsiya. Ka duba fitsara Yau da ɗan adam yake yi a wayarka kawai ka buɗe, babu ranar da za ka buɗe wayarka baka ga fitsara, baka ga keta dokar Allah, baka ga rashin kunya da barna da ake yi ba. Duk wani abin da Allah ya hana akwai wanda shi yana yi. Wani ya buɗe baki ya ce shi fa a saninsa duk wani zunubin da Allah ya ce kar a yi shi, a iya saninsa shi fa ya ƙure maleji, ba abin da bai taɓa yi ba. Wallahi malam haka yake ga abokanansa. Ya ce kuma a gaya masa mene? Ya ce a gaya mai babban zunubi na farko, aka ce shirka. Ya ce so nawa ya yi? Kisan kai, ya ce bai san adadin nawa ya kashe ba. Zina, ya yi dariya. Luwaɗi, ya ce tab. Sata, ya ce aikinsu kenan. Ƙwace, malam akwai wanda aka kawo kes ɗinsa, ya nemi uwarsa, uwarsa da ta haife shi, ya neme ta zai lalata da ita. To wannan ya za a iya so gamuwa da Allah? Ai ya san mai shuka. Kisa ba abin da yake gudu irin yau a ce ga shi ga Allah. Ya san abin ba zai masa kyau ba. Amma masu imani wallahi ji suke yi duniyar ma tana da wahala, ba ta da daɗi, tunda sun ɗabbaka abin da aka ce su yi, suna fatan ko Allah ya ɗauki ransu ba zai tozarta su ba. Kuma wallahi malam duk mai imani yana kyautata wa Ubangiji zato. Insha Allah, insha Allah muna fatan insha Allah Allah bai zai kunyata mu ba in Allah ya so yadda. Za mu yi iya ƙoƙari mu bi shi iya yanda za mu iya yi. Zunubi kuwa za mu yi ƙoƙarin mu kauce masa, sai dai gajiyawa ta ɗan adam. In mun tuna kuma za mu yi istighfari. Bautar Allah kuma za mu yi iya ƙarfin mu, iya damar da muka samu. Kuma mun yarda da Allah, muna kuma fatan ya ɗauke mu kyakkyawan ɗauka, ya sa mu je a sa'a. Me ke cikin duniyar? Wannan duniyar me mai daɗi a ciki? Me abu mai daɗi a faɗa? Waye ne ake ganin yana jin daɗi? A faɗe shi, waye ne shi? Waye bai da damuwa? Me bai da damuwa? Kai ko abu bai da rai a tsaye yake a haka, ka ba shi lokaci, wallahi zuwa wani lokaci shi da kansa zaga yana ramarmashewa, yana cewa ya gaji da duniyar nan ta ƙare masa. Ko bai da rai, ko itace ne, ko dutse ne, ko ƙasa ne, ko kaza ko kaza ne, komai sai ya ƙare. Daka duk abin da ɗan adam zai yi a wannan duniyar wallahi gajeren lokaci ne. Kuma ba za ka sani duniya gajeriya ba ce sai ranar da ka mutu ka ji munkarun da nakirun yana tambayan ka a kabari, yana cewa man rabbu, baka aune ba kawai sai dai ka ji ana cewa man rabbuk. Duk ranar da ka ji kamar mafarki kake, ka ji ana tambayan kamar rabbuk, to ka ce yau lokaci yayi. Kuma daman ita mutuwa mala yadda ka san mafarki haka take zuwa mutane. Kamar kana kwance ne kana mafarki, kana cikin rayuwarka kurin sai dai sai kaga kamar farkawa kai, sai ganka kana cikin wani yanayi na daban kawai. Sai ka ce yanzu abin da ake faɗa ɗin nan ne ya same ni yau, to sai kuma a fara maka sabon lissafi. Malamai suka ce ahlu shaqawa, shakiyai masu alamu na 'yan wuta, yakrahuna liqa Allah, saboda abin da suka aikata min su'in da kuma makomarsu, kuma Allah baya son ya haɗu da su. Allah zai nisantar da su daga rahama tasa da jin ƙayarsa da karamarsa.
Ya zo a hadisi na Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rashin lafiyarsa ta ƙarshe da ya zo zai bar duniya, na kusa da shi sun ji yana cewa Allahumma rafiqul a'la, Allahumma rafiqul a'la, Allahumma rafiqul a'la. Ya Ubangiji, a haɗa ni da abokanan zama maɗaukaka. Allah, a haɗa ni da abokanai maɗaukaka. Allah, a haɗa ni da abokanai maɗaukaka a sama. Yana nufin Allah ka haɗa ni da annabawa da mala'iku da manzanni. Wannan lokacin da aka nuna masa za a ɗauki ransa kenan, shine abin da annabi ya cika da shi, ya yarda ya zaɓa. To amma wannan baya nuna mutum ya yi burin wai ya ce ya mutu, sai dai in ta zo ta bayan da za ka yi. Manzo Allah ya nuna mana a cikin wannan hadisi irin tanadin da Ubangiji ya masa, yana so ya haɗu da shi. Wanda zai rayu tare da annabawa da manzannin Allah da mala'iku, ai bai da bakin ciki. Da haka ai haƙuri da bala'i, ai haƙuri da masifa, ai haƙuri da jarrabawa, ai haƙuri da rayuwa. Wannan babin yana magana ne kan as-sabr. Wa an Abi Abdullahi Khabbab bin al-Aratti radiyallahu anhu قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، فقلنا: ألا تستنصر لنا؟ ألا تدعو لنا؟ فقال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها، ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين، ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه، ما يصده ذلك عن دينه. والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه، ولكنكم تستعجلون. رواه البخاري. وفي رواية: وهو متوسد بردة وقد لقينا من المشركين شدة. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, kuma abin da yake nuni shine kamar haka. Khabbab ibn al-Arat sahabi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khabbab ya ce mun kai kuka wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi filo, ya kishingida, mutawassid filo da wata rigarsa burda fi zillil Ka'aba, yana zaune yana kishingide a inuwar ɗakin Ka'aba. Muka same shi, muka ce, ya manzon Allah, ala tastansiru lana, yanzu ba za ka roƙar mana Allah ya ba mu nasara ba a cikin wannan addini? Ka duba yadda ake mana a Makka, ka duba azabar da Qurayshawa suke mana, ka duba matsin da aka jefa musulmi, an hana mu zuwa kasuwa, an hana mu aure, an hana mu noma, an hana mu, an hana mu, an hana mu. Yanzu manzon Allah kana zaune a gindin ɗakin Ka'aba, ba za ka roƙan mana Allah, Allah ya ba mu nasara ba? Ala tad'u lana, ya manzon Allah, ba za ka mana addu'a ba? Mala a lokacin an shiga bala'i, an shiga kunci, matsi, ba abinci, mushrikai sun takura, ana bin musulmi, ana wulaƙanta su, ana tozarta su. Annabi bai yi ƙarfi ba a lokacin, ba wadata, ba fawa, yana jiran taimakon Allah. Khabbab ya wakilci sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, ba za ka yi mana addu'a ba? Ba in kai addu'a Allah yana karɓa ba? Ka roƙa mana Allah wannan tsanani da muke ciki a Makka, Allah ya ɗage mana shi. Annabi ya ɗaga kai sai ya kalli Khabbab ibn al-Arat ya ce, qad kana man qablakum, ya Khabbab, kai haƙuri, mutanen da suka gabace ku ba ku ba. Ku ji wannan hadisin. Yu'khadhu ar-rajulu, akan kama mutum ɗaya, fayuj'alu Fayuhfaru lahu fil ard, a kama mutum malam, a yi tono iya faɗin jikinsa, sai a yi tono mai zurfi, sai a sa shi a cikin ramin, kamar in ya kai rabi sai a bunne rabinsa, sai a ɗaure hannayensa tamau, sai a zo da zarto, shine mai sha. Ka san zarto? Irin zarto da inji yake yanka katako? Ka taɓa ganin irin wannan zarto mai baki-baki? Wallahi mutanen da masu imani na da, abinda imaninsu ya gadar musu shine a kama mutum in ya ce ya yi imani da Allah, ya bi annabin zamaninsa, a tona rami a zira shi, a zo da zarto, fayudau ala ra'sihi. Annabi ya ce sai a ɗora mai zarton nan akan kansa, a ce ka ridda ka bar addinin nan ko a yanka ka gida biyu. Ka taɓa ganin zarto na kafinta? To kaman wannan ne fa, a kwaɓe maka hularka, a cire maka kayanka, a ɗaure ka, a ɗora ma shi a tsakiyar kai, a ce ka ridda ka kafirce, ka ce kai ba musulmi ba ne. In ba kai haka ba, yanzu yanzu za a yanka ka, a tsaga ka gida biyu. Manzo Allah ya ce fa yuj'alu nisfaini, ‘yan uwansa suna kallo, wallahi layi ake sa su a raba mutum gida biyu da zarto. Kai kana da imanin da zaka iya jure wannan abu? Wani yana cewa wallahi tallahi mu da ma lokacin sahabbai Allah ya yi mu, wallahi tallahi da ma mutum a cikin sahabbai ya rayu. To ba mamaki inda ka rayu a cikin sahabban, wataƙila kana cikin kafiran wannan lokacin. Wallahi malam, wani abin da sahabban suke jurewa wallahi ba za mu iya ba. Ba wai ga magarin mutane ba, masu ilimin mu ma ba lalle su iya ba. Ai in Allah ya ajiye ka, duk zamanin da Allah ya ajiye ka, ya san nan ne ya dace da kai. Ai kai da kace da ka rayu lokacin sahabbai, da can aka kai ka, kana ganin Allah bai maka daidai ba da ya ajiye ka a wannan zamani? Yanzu kai kana gani za a zo a fito da dawaki, ka bar ƙananan 'ya'yanka, ka bar shagonka, ka bar ofis ɗinka na gwamnati, ka bar babban gidanka, ka bar manya-manyan motocinka, ka zo ka hau doki, a rataya maka takwabi da kibiya, ba guzurin arziki, a ce a tafi yaƙi, ka je gaba da gaba kana yaƙi, ka ga an sare wuyan ɗan uwanka, kai ma wai ka ƙara gaba. Wani fa da ya je fa yaƙin, wallahi da ya je kafaɗarsa aka sauke ta kawai, dawowa ya ba kafaɗa kawai, sun sauke ta. Kana jin ƙaramin mai imani ne zai iya ganin wannan mashadi? Ka ji an ce ma rayuwa da annabi wani abu ne na wasa? Tab! Ai duk inda Allah ya ajiye ka, ka ce alhamdulillah, Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya daidai gwargwado. Malam, wani cikin magabata aka tambaye shi, aka ce rabanka da sallar jam'i tun yaushe? Jam'i a yi ƙadi ƙamatis sala. Ya ce yau shekara 40, shekara 40 ban taɓa sallah ban ga ƙiyan liman ba, kuma ladan bai taɓa ga ƙamatis salatu ba tare da ni ba, shekara 40. Aka ce lokacin da aka yi yaƙi kaza da kaza da mutane ba su fito ba, ya ce ni sai da na fito, ina nan a bayan amudi a masallaci na ɓuya, da mu aka yi sallah.
La asuba, la azhar, la la'asar, la magariba, la isha'i, bai taɓa fashi ba. Wannan fa su ne salaf ɗin. Kai yanzu kai wa kanka lissafi, ka taɓa jera shekara ɗaya jam'i bai kuɓuce ma ba? Yayyawa. Rabin shekara, wata 6, jam'i bai kuɓuce ma ba? Yayyawa. To wata 3 fa, da ɗan dama dama wasu. To kaji profesa ya ce sati ɗaya ma a gwada a gani. Uzurori ba wai ma da gangan zaka bari ba, tsabar hidindimu ma kaɗai wallahi tallahi sai sun sa baka samu jam'i ba. Wannan kan sai dai limaman masallaci, Allah musu albarka. Eh, liman ba shi to da ladan gaskiya ne. Kaji ladan ya ce ladan ne, wai ma'ana ai sai da ladan ya kira limamin shi ma ya fito ai. Kuma gaskiya ne fa, duk inda ladani yake yana da rabo a cikin sallah malam. Wannan zamanin abubuwan da suke cikinsa ba lallai su barka ka ɗabbaka irin wannan abin da ake faɗa ba. To malam kaji waɗanda suka gabace mu, haƙurinsu ya kai za a ɗauki ɗaya a cikinsu a ce akan wannan addinin da yau muke yin sa a ƙarƙashin fanka muna cikin ni'ima, shi ma ya gagara mutum ya zo ji wa'azi ma baya iya yi. Akan wannan addinin za a zo a ɗauki zarto a keta mutum gida biyu, ana ganin jini, a yanka fata, a yanka ƙashi, a karya ƙashi, a tsaga shi gida biyu ya faɗi a matsayin gawa, a ɗauko wani na gaba. Ya ce ba wannan ba, wa yumshatu bi amshatil hadid ma duna lahmihi wa adamihi. Ana ɗauko matsaifata ta ƙarfe, matsaifata mai hannu haka na ƙarfe, sai a caka wani abu ne haka da ake mai kai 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 haka, kamar kum ne amma na ƙarfe mai ɗan faɗi-faɗi, sai a caka shi a jikinka. In ya shiga ya kama nama, to sai kuma a ja shi ƙasa. In aka ja shi sai ya farke jikinka gaba ɗaya. Ana yankawa ana farkewa. Dukkan mutum fa ya riƙe imaninsa yana kalmar shahada. Za ka iya? Za ka iya jure wannan? Da Allah ce ma yasudduhu dhalika an dinihi. Wannan abin da za a yi masa baya hana shi ya ci gaba da aikata addini. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya Rasulullah. Yau da Allah ya kawo manzon Allah wannan zamani, ya manzon Allah ka zo ka ga al'ummarka suna cikin ni'ima, amma su ne suke gaba wajen sabon Allah, ba abin da suke da shi na uzuri. Allah ya musu duk abin da yake wa ɗan adam na yalwa, amma su ne gaba akan barna. Wata mata ta ce, malam, mai gidana muna tare da shi mun yi aure, ina kallonsa zai ƙaurace mini da daddare. Ta ce ba abin da bana masa, lafiya ta ƙalau. Idan na buƙace shi sai na je na yi tsuguna, na roƙe shi, na roƙe shi, buƙata ta ɗan adam, saboda kar in je ne zina. Ta ce ba zai kula ni ba, sai ya faki ido. In bacci ya ɗauke ni sai ya shiga banɗaki da wayarsa, sai ya kunna blue film, yana kallon tsiraicin mata, sai ya cire gabansa, sai ya ta wasa da gabansa, sai ya zubar da mani, sai ya ji daɗi, sannan sai ya dawo gida sai ya kwanta. Ta ce idona na gan shi. A wannan satin a filinmu na tambayoyi da amsa, wata baiwar Allah daga wani gari ta aiko mana, ta ce tana neman a bata shawara. Ba wai wai ba ne, a'a, al'adarsa ne, ɗabi'arsa ne, haka yake.
Lalacewar wannan al'ummar, in ana gaya maka magana ba ta da kyau. Wata ta ce, malam, mijina neman maza yake, ba wanda yake sha'awa a duniya irin ɗa namiji, bai da lokacin mu matan shi. Malam, haka ake ɗaukan maza mota mota ana kai musu, suna zuwa su biya buƙatarsu cikin ƙazanta, amma ba za su je su yi abin da Allah ya ce ba. Ata'tuna dhukrana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum. Annabi Lutu ya ce yanzu za ku rinka zuwa kuna neman maza, namiji ya nemi namiji, ku bar abin da Allah ya halitta muku na mata, ku nemi yan uwanku maza. Kai, lalle ku mutane ne masu ta'addanci da ƙetare iyaka. Allah ya ji ga Annabi Lutu, da ya zo wannan zamanin da ya sha mamaki, da ya ga almajiran al'ummarsa barkate. Wani ya ce, tab, ai da namiji yana ɗaukan ciki da yawa, wasu za ka gansu da ciki a bakin titi. Amma wani zunubi ne da mutum zai je ya ta yi, ba za ka taɓa gani yau yana yi, sai su ya su suke iya fahimta. To wai wannan abun shi ma yau ya zama abun yi, abun sha'awa. Zunubi ne, laifi ne, sabon Allah ne, da duk abun da Allah yake fushi da shi baya so, yau ɗan adam ya rungume shi yana aikatawa. Kuma amma fa wai baya son azabar Allah. Manzo Allah ya ce haka za a yi ta musu. Ma yasudduhu zalika an dinihi, wannan ba zai hana shi ya riko da addininsa ba. Wallahi ya kai Khabbab bin al-Aratti, kai haƙuri, kai haƙuri, la yutimmanna Allahu hadha al-amra, wallahi sai Allah, wallahi sai Allah ya cika wannan al'amari. Sai matafiyi yayi tafiya, matafiyi yayi tafiya daga Hadramaut, daga Sana'a zuwa Hadramaut, tafiya ce mai nisa. Allah zai ba da security, Allah zai ba da aminci. Musulmi zai zo ya tafi a bayan ƙasa, wannan tafiyar mai nisa ba abin da zai ji tsoro sai Allah shi shi kadai, ba wanda ya sai masa komai, an samu aminci. La ya khafu illa Allah, sai dai ya ji tsoron kura ta cinye masa dabbobinsa. Walakinnakum tastajilun. Khabbab, ka je ka gaya wa abokananka sauran sahabbai, gaggawa kuke yi, da kun yi haƙuri Allah sai ya taimaki musulunci, sai ya taimaki addini. Kuma haka abun yake malam. Ita sunnar da'awa, sunnar rayuwa ta ginu akan jarrabawa da fada cikin wahala. Yanzu duba tarihin irin Ibn Taymiyyah, duk wanda ya samu dama, malami dai irin Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, bai da aiki sai addini da da'awa da karatu. Wata dai mace mai haihuwar ɗa, mai ilimi dai, mai karatun addini irin Ibn Taymiyyah, to ba a same shi ba dai wanda ya bayyana. Amma wallahi malam, kakka ga yadda ya ta gamuwa da bala'i da masifa a lokacin da yake rayuwa. 'Yan bid'ar zamaninsa ba irin sharrin da ba su masa ba, gaba, ƙiyayya, kotu, alƙali, a ɗaure shi, a azabtar da shi, ai kaza. Ibn al-Qayyim malam, akan hukuncin saki uku da ya ba da fatawa a lokacinsa, sai da sarkin zamanin sa yasa aka ɗauke shi akan mangalar jaki, mangala ta jaki da ake ɗaukan bola, aka wulaƙanta shi, aka sa shi a mangalar jaki, ya ce a zagaya da shi a gari ai taimai ihu. Ibn al-Qayyim Ibn Taymiyyah aka ɗauke shi aka kai shi wajen wani alƙali da maƙiyinsa ne, alƙalin ɗan bid'a ne, baya son da'awa, baya son Ibn Taymiyyah, kuma wai shi yazo yake yi wa alƙali, shi yake yi wa alƙalanci wa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya ɗaga hannu zai magana, ya ce ba za ka yi magana ba. Ya ce to wannan wace irin shari'a ne za a yi ta ba za a bar mutum ya yi magana ba? Aka ce ba za ka yi magana ba. Ka ci mutuncin annabi, ka ci mutuncin gidan annabi, ka ci mutuncin kaza. Ya ce to kai ranka ya daɗe, kai da mun samu bambancin fahimta da kai, to yaya za a yi kai abokin jayayya ta kai ne za ka yi min alƙalanci? Ya ce hakan za a yi maka. Wani cikin malamai ya ɗaga hannu a lokacin ya ce a ɗan saurara, yana ganin wannan abin da Ibnu Taymiyyah ya ba za a ce wulakanta annabi ne ko cin zarafin manzon Allah ba ne ba. Aka ce a tafi da shi, ba za a saurare shi ba, a kai shi kurkuku. In taƙaice muku zance saboda ibtila'i a rayuwa, wallahi Ibnu Taymiyyah a cikin kurkuku ya mutu malam. A kurkuku nan ya gama rayuwarsa. Akwai malamin da malam a rijiya aka jefa shi, rijiya mai bala'in zurfi da ruwa, wanda ɗan adam baya iya jan ruwa da ita, sai da dabbobi ake jan ruwa a cikin wannan rijiyar. Suka tsunduma shi, Allah ya taimake shi ya samu wani kogo kurin ya zauna a ciki. Idan an zo ana jan ruwa sai ya riƙe guga, sai ya yi ihu, sai ya magana. Almajiransa da suka samu labari sai suke zuwa masa da abinci a ɓoye, sai su zira kamar ruwa za su ɗiba, sai su samu abinci. Nan Allah yake ciyar da shi. Sai ce a kawo masa takarda da tawada, zai rinka rubutu a cikin rijiyar, saboda bi isa ya fito ba, saboda me? In ya fito za a kashe shi. Irin waɗannan misalai na ibtila'i da ake yi wa zaɓaɓɓu a cikinmu, manyan mu, shugabanninmu, malamai ma, ba wai gama garin mutum ba. To irin wannan sai mutum ya buɗe baki ya ce gwanda ya mutu? A'a, haƙuri ake, haƙuri ake. Da haka annabi yana cike da damuwa a wannan lokaci. Irin babu lokaci, lokaci ya ƙure mana, don na so ne mana bayani akan wani hali musulmin Makka a wannan lokaci da Khabbab ibn al-Arati ya faɗa, a wani yanayi suke ciki. Ina jin wani ba zai tashi anan ba sai yayi hawaye. Kai ba za ka taɓa cewa annabi ne ya rayu da sahabbai a cikin wannan yanayi ba malam. Shi kansa ba yanda zai yi sai haƙuri kawai. Ya zo gindin ɗakin Ka'aba ya jingina kawai. Shi ne suke cewa to kai ba annabi ne ba, roƙa mana Allah ya taimake mu mana. Saboda tsananin ya yi tsanani. Malam, an yi lokacin da aka zo fa aka kori annabi, aka matse su da su da iyalansu da 'ya'yansu da sahabban gaba ɗaya a Makka, ba su kai ƙirgawa ba. Wallahi inda aka ajiye su, Shib Abi Talib ake cewa gurin, wallahi bai kai masallacin nan ba. Gabaki ɗayansu suka ɗauki lokaci, shekara wajen nawa suka yi a ciki. Duka a tarihi yana nan, da cinsu da shansu da rayuwarsu, haka suke ta zama a ciki. Annabi ya ta addu'a yana cewa Allahumma izza hada din bi ahabbir rajulaini ilaik. Allah ka ɗaukaka wannan addini da mafi soyuwa daga cikin mutane biyun nan daga gare ka, ko Umar ibn Khattab ko Abu Jahl. Allah ya karɓi addu'ar annabi, Allah ya kawo Umar. Musulmi ba su samu ‘yanci a garin Makka ba sai da Umar ya yi kalmar shahada, ya ce wani zama ake a nan gurin? Ya ce a fita, ku zo mu je mu bauta wa Allah, mu ga wanda zai yaƙe mu. Ya zare takwabi, ya ce a biyo bayansa. Kowa in ya fito zai yi wa annabi da sahabbai ta'addanci, in ya ga Umar sai a ce Umar ya lalace, Umar ya canja addini, Umar ya lalace, Umar ya canja addini. Malam, Sayyidina Umar shi ya sama wa musulmi yanci.
Amma yau mutum ya zo ya waye gari wai addininsa shine ya kira Umar ya tsine mai albarka. Ai ba ci sa'a zuwa duniya ba. Duk wanda zai zagi sahabi ba bai ci sa'a zuwa duniya ba. Ina shi ya fito ya ce a zuwa kira sallah. Da a ɓoye ake wannan kiran sallan da ladan zai mana yanzu. Wallahi a Makkan nan da kake zuwa umra, kake zuwa hajji, wallahi musulmi bai isa ya daga, ba wai ya sa lasfika ba fa, ya daga bakinsa ya ce Allahu, bai isa ba. A ɓoye ake yi, ba a kiran sallah ba ka yi mana. Amma yau gashi babu lasfika da tafi ko ina ƙara a duniya irin ta Makka. Duk wata spika a duniya ba ta kai ta haramin Makka da ta Madina ba, babu wanda ta fi ta. Kuma a wurin da a daɗin ladanin bai isa ya buɗe bakinsa ya yi da ƙarfi ba, bai isa ba. Ka duba yadda Allah yake canja al'amura baina ashiyatin wa duhaha. Haka abin da hadisin yake nuna mana, ku yi haƙuri. Shi yasa yake cewa wa qad laqina min al-mushrikina shiddatan. Khabbabu ya ce a lokacin mun gamu da tsanani daga mushrikai. Allah ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.